Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya, masoya nesa da kusa, musamman 'yan Najeriya, ina ma kowa fatan alkhairi. Jama'a, da Allah ku yi haƙuri, yau na zo da irin abin da ban mai aka ban saba zuwa da shi ba. Ni kusan ban saba zuwa martani ba, amma a wannan gabar abin da Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting ɗin Ansaru, kana promoting 'yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajin Najeriya, ya tafi Amurka yana yaɗawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin mai aikata a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi? Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi. Kuma in za ka taimakai da matsalar tsaro za ka mai aka cewa za ka yi kamfen. Duk ma wani ɗan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro, wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba. Abun da Davido ya yi fa, daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya ɗauki hoto ya tafi America, World Cup, duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance, a zo a taimaka a ɗaure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali yayi ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima bace wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai. Dole sai ka tsaya an gaya maka me ake ciki ko a ina ake. Davido, ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka kidnapping da su? Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya manya aka kawo musu mutanen su. Suka yi mutanen suna hannu, sai suka ce bari su yi garkuwa da waɗannan ƙananan yaran. In sun an kama, to me aka ta za a sako musu mutanen su. Da aka zo gurin shugaban ƙasa da jami'an tsaron Najeriya, suka haɗa kai suka ce ba za a saki 'yan ta'addan nan ba, kuma wa'incan yaran sai an kwato su. To muna wannan gabar fa Davido zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma Davido ɗan asaru ne, da kakken ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma ƙasar mu ta'addanci, ya ɗauki sirrin ƙasar mu ya je ya kai.